Okay. Just do it as I asked you. I don't want you to make any mistake. Keep me posted. This is very, very important to me, okay? Don't make any mistake. Do it as instructed. Yeah. Thank you. Call me. Hi. Faisal, how are you? I'm dressed. I want to come and see. What is wrong with this man? What is wrong with you? What is wrong with you?
'Yar kabila.
Why would you even come to my house without knocking? Please?
Kai, Esther,
'Yar kabila.
Esther, ni kika kai da mari?
I'll give you another one if you don't leave my house right now.
Ni kika gaura mari? Esther, da mutunci na da girma na da matsayina ina ganin mai ƙauna ta ce ke. Ashe akwai wani abu a zuciyarki kika dage iya karfanki kika kashe ni da mari kamar zaki da kansa kwara. Ni kika mara duk abin da ne miki a rayuwa na baki gurin zama.
Yes. Yes. Oh.
Kika zo garin nan yar kabila kowa ya kiki haka dinga yi da ke ana zagin ki na karɓe ki hannu bibbiyu yau ta abin da kika saka min kenan.
Tell me more than Allah. I'm listening.
Ga fuska ta nan zane zane ne ba gobiri ba.
Ka bani gida. And so, say me.
'Yar kabila.
Da wallahi kin taro maci. Allah kin taro abin da ya fi ƙarfin ki. I no go leave you. Ba zan taba barin ki ba. I no go leave you.
But you're going to leave my house at least.
Zan bari.
Uh-huh. Please leave my house.
Amma ke ma za ki bar gidan nan kuma za ki ga cin mutuncin da za a yi miki.
If you don't go. But I paid you. If you
Ba wata mace da za ta sa hannu wallahi ta mare ni ko ƴan gwal ce ban ɗau mataki a kanta ba. Ke me?
go, if you don't go, I'll slap you again.
Go ɗin, ai za ki ga go. Za ki ga go.
I'll give you another slap. Useless human being.
Ta. Kai. Amma fa na maru. Taska. Kowa ya cito da ni ai miya ya sha. Billahi lazi. Ni Esther zaki wa haka? Ina ɗan garin nan. Salamu alaikum, ina gajiya? Kana ina? To maza ka zo gida ka same ni ta ɓaci. Eh, ka zo maza ka same ni. Ka zo ka same ni. Eh, ina gida zan jira ka yanzu gashi zan tafi gidan. Wallahi mari, mari. Na gaya ma kaga kunci na wallahi kamar an nana man sitika a kumbure. Eh, Esther mana. To ba butulci ba ne da abin da nake mata to me a cikin ido ban da ruwa. Kar ka damu. Ai wannan Esther wallahi sai na nuna miki ni ɗan iska ne mai lasan ba gama garin ɗan iska ba ne. Sai na tabbatar miki cewa ni a iskanci na karɓi certificate. Ƙasar gumin ɗan iska ne ni, tantiri ne ni, fitsararre ne ni, mara kunya ne ni, wanda ilikin ji ne ni, mai kunnen ƙashi. Tururuwa ta jido a banza ballantana ranar kai gyara ƴarta. Wallahi Esther kin shiga balbalin bala'i, kin haɗu da ni.
A kun san me yake faruwa? A ce da aka akwai munafikin da ya musu ishin wajen zuwa nan, ka gane ko? Ina jin akwai wanda ya musu bayanin ga inda muke zama. A inda haka ne, inda haka ta faru, za mu koma cikin gari. Sai mun kashe kowa, mun taka uban kowa, sai mun kwashe duk mutanen garin mu kashe wasa ba.
Oga, an mara kuma zika.
Okay. Wallahi ka dan gari, ya ka sha ka faɗa. Wani ba. Ka sha ka faɗa shi.
Wato Idi Zaki, maganganun nan da muke tattaunawa na cikin wannan al'amari, na rasa ta ya akai wannan ɗan sandan, to me ma ya kawo shi cikin ma sabga garin nan ma?
Allah ya baka yawan rai. To ai ban san me ya kawo su ba. Ban kuma san me dalilin zuwan su ba, ban kuma san waɗanda suka san zuwan su ba. Kawai ganin su muka yi sun zo.
Abin nan akwai abin tsoratarwa a ciki, akwai kuma abin al'ajabi a cikin al'amarin.
Haka ne.
Yanzu abin magana a nan ma, me abin yi, me shawara, me ya dace kuma a yi a kai?
Eh.
Ina tambayar ka.
To, shawara ɗaya dai zan nake da ita. Me zai hana wannan yaron Faisal ɗan gidan Alhaji Lamir?
Naji, na ji, na ji.
Eh. Me zai hana mu je mu lallaɓa shi, mu janyo shi cikin mu? Ka ga yaron fa akwai gogewa a kansa da ƙwarewa saboda ka san yaron rayuwar birni kuma iya da ilimi.
Eh, a'a, tunda dai na san yana da karatun zamani, to gogewa ta zamani ba za a rasa a wajensa ba.
Eh. Haka ne.
Kuma ko da mu muna da gogewa ta yau da kullum irin tamu ta gargajiya, to wannan shawara taka mai kyau ce.
Eh.
Ka same shi duk abin da za a yi, ni a zo a sanar mini. Eh, dama mana.
Yawwa, amma fa sai ya fara shigowa cikin mu. Sannan saboda ka san yaron in dai ya je gurin gaban liman dole zai ƙara rikita komi.
Madalla.
Bari in ƙarasa amma sai na yi sallah tukuna zan biya masa gida.
To je ka, je ka, je ka, ai ka gaggauta.
Saboda ka san yaron mayan sallah ne. Eh, eh.
Eh, in ma baka yi sallar ba ka je ka yi ƙara'i. Ni dai so nake a fara gabatar da wannan maganar.
To shikenan.
Eh, a fara gabatar da wannan.
Eh. To.
Je ka barin ina sauraron ka.
Yawwa. To Allah ya baka rai. Kun san me yake faruwa?
A'a, sai ka faɗa.
Ɗazu-ɗazun nan na ji wannan yarinyar, wannan munafuka yarinyar 'yar ƙabila tana waya da waɗannan mutanen da suka sace wannan yaron.
Eh.
Tana gaya musu cewa 'yan sanda sun zo sun yi bincike amma za su ƙara dawowa.
Za su ƙara dawowa a garin namu?
Kaga kenan tana gaya musu duk wani abu da ke faruwa.
To bari in gaya ma.
Kai.
Wallahi yar kabila da kake gani ba goyon bayan mutanen nan garin take ba. Munafurci ne yake kawo ta. A ni na gaya maka wannan.
Buri ya kama da buri.
Munafurci ne yake kawo ta, duk tana zuwa tana sanin sirrin garin nan, tana zuwa tana gaya wa 'yan sanda.
To yanzu shi kenan garin nan namu ya zama kamar Gwantanamu. He ka zo ka himfiɗa tabarma, matarka ta kama ɗan tuwo za ka yi ɗa'amu, he ka ga ɗan sanda ya waɗo. Ina wannan lamari za mu yarda da wannan?
Iya sa gaba ɗaya gari ba
Ina za mu yarda da wannan?
Duk su shigo su kakkalle mana mata.
Ina za mu yarda da wannan?
Amma yanzu kun san me zai faru?
Tsaya tukunna, ka san me Idi Zaki?
Eh.
Wallahi tallahi duk abin da 'yar kabila take da sa hannun liman. Domin yana son ta ne.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Ha ba mala.
Buri ya kama da buri.
Kun san me zai faru yanzu?
Da alama.
A tashi za mu tafi ƙofar gidan liman. Mu je mu tada rikici, mu tada hayaniya.
Kai, Idi Zaki fa.
Ba ma yi.
Kowa ya ɗibi
Idi
Yi mana.
makamai.
Zaki yana ba da shawara a ƙauyen nan.
Allah wallahi.
Eh, amma bari mu je mu sallah tukunna. Mu je mu sallah.
Eh, idan muka yi sallah yanzu liman yana masallaci.
Idan muka yi sallah muka nutsu sai mu haɗu sai mu je mu yawwa.
Eh.
Ai wannan lamarin da
Tashi za mu je.
A
Yawwa.
Zaki ya faɗa, ai hakan za a yi.
kai ai ba zai yiwu ba.
Ai ba zai yi ba, haba.
Bari za mu yanzu kusan liman yana masallaci. Ba mu sa.
Garin me ya zama Gwantanamu?
Mu bari yanzu liman yana masallaci, ka gane?
An haba.
An jima sai mu je mu same shi.
Bari mu je mu yi sallar.
Eh, a tada rigima.
Wallahi zai gane kuskurensa Idi Zaki, liman zai gane kuskurensa.
Eh.
A kai
Ai makamai kowa zai tare da wallahi.
bari mu je.
Haka ake. Ku je ni nan zo nan.
Wato Faisal, abin da ya kawo ni gurin ka ba wani abu ba ne. Kamata yanda kai je birni, kai karatu, ka goge kuma ka waye. Kamata ya ce ka saka baki akan yanda komai ta barbare. Ka duba maka kai ne ka shiga birni, kai karatu, ka goge, kai gwagwarmaya da mutane. Ka sa baki akan wannan mai garin ya kasa komi. Komi ya karu, wahalhalu, sace-sace, ga kashe-kashe, haba. Ka sa baki ko da abin da ya dan samu ya lafa. Ya kasa komi fa.
Ka san me za a yi?
A'a.
Wuce mu tafi liman gurin liman ɗin.
To shikenan.
Zo mu ci.
Ba kya jin abin da ke faruwa?
Malam, ina ji.
Ba kya jin abin da ke faruwa? Kai dan Garba, ya isa, ya isa haka. Ka sakun ne ki ji abin da ke faruwa a waje.
Malam, na ji.
To wai mutanen nan me suke nema da ni ne? Daga riƙon ƙwarya sun hana ni sakat, sun hana rawan gaban hantsi fi sabilillahi. Me suke nema da ni ne? Kin ga ni fa wannan kujerar ko ana so ko ba a so zan je gaban hakimi in ce ni na haƙura zan ajiye.
Malam, haƙuri za ka yi malam. Haƙuri za ka yi malam.
To da wanne zan ji? Can kai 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 har da muryar yara. Da wanne zan ji? Can ina rigima da malamai saboda kujerar da aka ba na sarkin malamai. Fi sabilillahi ban gama da wancan ba, an zo an bani riƙon ƙwarya kawai ɗan riƙe wakilcin garin nan kafin wani ɗan lokaci, amma an zo mutane su saka ni a gaba sun hana daga gaban hatsi fi sabilillahi. Yanzu kuma su hasala ni su fusata ni in je hau kan buzu in zauna in yi ɓarin wuta kuma a ce ban kyauta ba.
Malam, kai da kake koyar da tarbiyya, ka je kuma kana wani ta'asa?
To hajji ai ɓacin rai ɗan adam ne fa ni, ɗan adam ne fa ni. Tun ina ganin yin hakan ba daidai ba ne har ƙarshen ta sai sun kai ni bango na tunzura kuma na zo na aika aika daga ba da na sani.
A'a, bai dace ba malam.
Kin ji ko? Kin ji ko? Kin ga ƙaro mai ruwa, fito min da babbar riga na, ina fitowa alwala zan yi, ina zuwa. Miƙo mai ruwa ban ɗaki.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ga fito miƙo shi.
A'a. Kai, wannan wani irin fitina ne wannan? A'a. La kawo sauƙi. Bari ƙaro mishi.
Ɗebo ruwan mana.
To, to.
Wallahi ba za mu yadda ba, billahi allazi la ilaha illa ba za mu yadda ba.
Wallahi ba za mu gafara.
Ka ga ya haƙuri, ku ƙyale shi.
Salamu alaikum.
Malai Isaku, Malai Isaku, ya haƙuri. Wannan mutumin ba za mu bar shi ba a matsayinsa na shugaba a garin nan. Kawai jagorance mu duk abin da ma zai faru ya faru.
Kawai wallahi duk abin da zai faru ya sai ya faru.
Eh, gidansa bene ne?
A
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Wa alaikum salam.
To ai na zaci ma wallahi jama'an gari ne suka manyan gari kaman ku a ringa irin wannan hayaniya, ai ba daidai ba ne. Haba Malam Ishaku.
Malam, manyan gari ai jama'ar gari ne.
Malam Bala.
Malima.
A'a. To amma manyan gari ai bai kansu haka ba.
Malima.
Man Bala.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malima. Abin da muke so da kai. Abubuwan da ake a garin nan ya isa.
Gaskiya ne.
Muna son ka shige mana gaba da sace-sace da kashe-kashe da ake, ba wadda muke zargi, ka wuce gaba mu jagorance mu je mu kashe 'yar kabila kawai, mu ka shige mana gaba mu je mu kashe ta kawai.
Subhanallahi. Subhanallahi. Idan fa hankali, idan fara ya ɓaci, hankali kar ya gushe. Ya kamata ku hankalin ku da jikin ku. Ko da fa da gaske a ce ba zargi ba ne, a ce an kama 'yar kabilan nan dumu-dumu. Da laifi. Wa alaikum salam. Barkan ku da zuwa.
Kawai mu kashe ta wannan.
Inda a ce fa da ko a ce fa da gaske ne an kama 'yar kabila dumu-dumu da wannan laifin, mu hukunci baya hannunmu. Dole in ma ta tabbata sai dai mu ɗauke ta mu danƙa wa hukuma, amma mu ba daidai ba ne mu ɗau hukunci da hannunmu.
A jama'a, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na zo na tare zancen ku rabi. So ban ji me aka tattauna ba, amma na gane me ake nufi.
Gaskiya ne. Ai a bayanin magana take.
To magana ta Allah, wannan abin da kuke shirin aikatawa kuskure ne babba.
Gaskiya ne.
Kuma ina mai tabbatar muku idan kuka aikata wannan abin da yanzu kuke ƙoƙarin zuwa ku aikata, sai kun yi da na sani.
Allah kiyaye.
Eh, sai kun yi da na, saboda kun san dai cewar kun tabbatar da cewar ni mai ilimi ne a garin nan.
Gaskiya ne.
To mu duk jahilai ne, duk nan mu jahilai ne. A to ba haka ba, karatun ka ya magance mana masifa da muke ciki?
Wallahi bai magance ba.
Ya magance mana?
Kai dakata mala, dakata mala, haƙuri ya ƙare a garin nan.
Ƙwarai.
‘Ya'yan mutane sun zama kamar biredi.
Ku dakata ku
Yau a ɗan wannan, gobe a ɗan wannan, nan gaba ma mu za a sunkume.
ai dai kun san cewar karatu ba a ƙarya da shi.
Ya haƙuri wakilin mahaukatan garin nan, ya haƙuri.
Ni ban ce karatu na, amma ba a ƙarya da karatu.
To ai haƙuri. Gaskiya ne.
Ko kai wallahi sai ya ƙaryata ka.
Wannan gaskiya ne.
Kaga dai wakilin mahaukatan garin nan ya faɗi gaskiya, ya san baya mana adalci a nan garin.
Ƙwarai kuwa. Ƙarya kake sarkin munafukan garin nan.
Wallahi ya sani.
Ƙwarai kuwa.
Ko ma menene dai? Abin da yake faruwa shine wannan abin da nake gaya muku shine da wato yar kabila da kuke zarginta ba ta da hannu a cikin wannan abin gaba ɗaya, domin kuwa ni ne da ita muka je muka samu hukumar 'yan sanda muka gaya musu saboda su shigo su taimaka a je a karɓo mutanen nan.
Kun ji ko?
Eh, amma babu sa hannun yar kabila kwata-kwata a cikin lamarin.
Kun ji ko? To kun ji ko?
Mu mun yi haka ne don mu taimaka a garinmu, ita ma saboda yanzu me ya rage, ai ita ma ta zama yar gari.
To, kana gari.
Muka je muka kira hukuma don su zo su shiga cikin wannan ƙauyen su fito da su kwato mana
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Hato.
abin da yake faru.
Abin nan ma Faisal.
Eh, amin ya Allah.
Allah saka da alkhairi. Eh, gaskiya ne. Allah saka da alkhairi.
Eh, amin.
Abin da nake so da ku, dan Ibrahim, kai Garba, ku je ku kirawo mai yar kabila. Wannan tawani da ita ne. Eh, wannan tsakanin ni da ita ne.
Akwai mu'amala.
Ku je ku kira ku wa, amma wannan tsakanin da ita ne kiran.
Maliman kai da ita?
Eh, ba wannan matsalar bace. Wannan matsalar tsakanin ni da ita ne. Eh, ku je ku kirawo ta. Wannan akwai tawa da ni da ita ne.
Kai.
Eh, Faisal, Wannan ni da ita ne. An kira min ita.
Sai muna magana kawai sai ka dinga yin shiru, kana son koyar da kai, kana girgida kai, kai ubanka ba jangwala gwada ba.
Dada, lafiya dai ku?
To mu ma ba mu san ko me ke faruwa mun kika je kyana.
Wace irin rayuwa kika ɗauko ne wannan? Wani irin tsari kika fito da shi?
A ka fi kyau kusa da ni. Koma inda ka fi kyau a kusa da ni, Faisal.